Soyayya ce ke sawa ana nuna wa juna kishi.
To lallai su dinga girmama wannan, su kuma su fahimce shi a haka.
Turƙash, kishi kumallon mata idan ya motsa sai an haras. Ya ware rana sukutun da guda don kawai ya ziyarci sahibarsa domin su ɗebe wa juna kewa, amma da zuwansa
Raina ya ɓaci sosai saboda yanayin kishi.
Rasuwar Kwamanda Inuwa sam sam bata karya musu gwiwa ba, don haka ma yaƙi da ɓata gari yanzu aka fara.
Duk wanda ya ce ba zai ji ba, to wallahi tallahi tabbas zai yi da ya sani.
Masu iya magana kan ce mai doki ya koma kuturi, a nan kuma zargar mai raƙumi aka yi da laƙum wasu dabbobi ko waɗanne iri ne idan an biyo mu cikin shirin aji. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ƙara baiwa dukkanin jami'an tsaro haɗin kan da ya dace ta yadda za a ƙara samun dama wajen kawar da matsalolin tsaro a faɗin jihar. Daraktan ayyuka na musamman da kuma kula da harkokin tsaro na gidan gwamnatin Kano, Mejo Janar Sani Muhammad mai ritaya ne ya bayyana hakan a yayin da ya ziyarci hedkwatar rundunar tsaro ta Antifon Sinacin da ke unguwar Sharaɗa a Laraban nan domin ta'aziyyar kwamandan rundunar Inuwa Salisu Sharaɗa da ya rasu yau kwanaki 7. A nan kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta samu nasarar ceto wasu ƙananan yara da suka faɗa rijiya, wanda kuma daga baya aka tabbatar da rasuwarsu. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ACFO Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan. Ita kuwa ƙungiyar shugabannin Kiristocin Arewa wato Northern Christian Religious Leaders Assembly ƙarƙashin jagorancin Reverend Murtala Mati Dangora ta nemi haɗin kan gwamnatin jihar Kano wajen tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma. Wannan na cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar harkokin addini ta Kano, Sani Muhammad Sadiq ya fitar. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai, daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda a yanzu 'yan mata ba sa nuna damuwarsu mai yawa idan suka rabu da samarinsu, saɓanin a baya da suke shiga cikin mawuyacin hali, tare da jakada Aminu Ahmad Abbas.
Sakon farko ya fito daga Maryam Ya'u Kadawa, wanda ta ce ai yanzu su da abin da ya sa ba a shiga damuwa, ka san yanzu da yawa samarin mayaudara ne, ba a mallaka musu zuciyar baki ɗaya, sai an ga kamun ludayin abin kamar ko an kawo kuɗi, to shine yasa yanzu ba a shiga damuwa ko an rabu. Ita kuwa Aisha Shehu ta ce Baba Suda, idan ma ka damu to fa sai dai ka damu, babu abin da ya shalle su. Ita kuwa Fatima Musa Abubakar ta ce Baba Suda, ai yanzu akwai mazan da yawa, masha Allah, in hagu ta kiya sai a koma dama. Sakon Alhassan M Inuwa Gagare ce tab Baba Suda, aiko sun rabu da su sun san za su samu wani, shine kawai dalili. Shi kuwa na garin Na'ibawa Abba Gaida ya ce Baba Suda, ni dai ba zan ce komai ba, amma dai Allah kyauta. Amin. Wannan kuwa ce salam, ni yanzu ba zan iya budurwa ba, gara dai in samu bazawara mai capacity. ‘Yan matan yanzu masu jarabar son kuɗi. In ji Abubakar Sale, yayin da Naja'atu Abdulkadir Abubakar ta ce, a baya an fi riƙe saurayi ɗaya, shi yasa in an rabu ake shiga damuwa. Yanzu kan daman da wani in ma ka tafi ba kai kaɗai ba ne. Wannan shine Allah ya samu dace, amin. Baba Suda, gaskiya yanzu ba a yadda a saki jiki in dai ba gani aka yi abin yayi nisa ba. Haka ne yasa yanzu ake rage ɗorawa kai wannan zazzafar ƙaunar sai an ga an kawo kuɗi. In ji saƙon Hafsat Isa Sheka ta mutanen Sheka. Hafsatu, da ke za mu ƙarƙare. Abubakar Sabo, gare ka.
Sannu da ƙoƙari Aminin Lahi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batun kishi zai mai da hankali a kai, amma fa ba kowane iri ba. Na san mai sauro kana sanar da cewa kishin fa kala-kala ne, wanda da za a haɗa yatsun hannu da na ƙafa ba za su isa ba wajen lissafa su. Tunda dai wasu daga cikinsu akwai wanda ake yi tsakanin abokan zama, wato kishiya da kishiya, ko kuma tsakanin wani da ya iya wani abu mai yawa da wanda bai iya ba, da dai sauransu. To dai ba waɗannan muka nufa ba, shirin zai duba ne kan batun kishi na saurayi da budurwa. Domin sanannen abu ne cewa budurwa kan yi samari da dama, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, kamar yadda shi ma saurayin kan yi 'yan mata da dama.
Amma a wani lokacin akan samu arish ɗaya daga cikinsu ya taka sawun ɓarawo. Ma'ana idan saurayi ya je zance sai ya tarar da budurwar tana zantawa ko kuma suna tsaye da wani ɗan uwanta na kusa ko na nesa, wani lokacin ma abokin karatu ne ko kuma maƙoci. Nan fa sai ya hasala, zuciya ta sama. Ba ma fa ɗan uwa ko maƙoci ko abokin karatu ba, ko ƙaninta ya ganta da shi, duk da cewar ya san ƙaninta ne, sai ya hau wani kumbure-kumbure da ƙwalalo ido, wani lokacin ma su jajawur kamar na namijin bididdigi, wato dai kwaɗo. To ita ba fa haka abin yake ta ɓangarenta, wato dai san makal in ji bare bari, domin ita ma da za ta gan shi da wata 'yar uwarsa ko abokiyar karatu ko ma ƙanwarsa ko yayarsa, duk da dai in aka ce yaya sai a ga fataja, amma idanta ba zai kalle mata wannan ba, kawai gani za ta yi yana nema ya canza sawu, nan take sai kaga ta canja, wani lokacin ma har da ya kwalla. Da yake su raunin zuciya gare su, da za ka matsa kusa da ita ka fara zantawa da ita, za ka iya ji ta fara shashshekar kuka, daga nan kuma sai hawaye. Mata iyayenmu, to fa in ba sa'a ba, daga ɗan wannan saɓani da aka samu na nuna kishi, shikenan an rabu dutse hannun riga, babu sauran alaƙa. To wasu dai na ganin cewar wanne ne ba wanne ne ba, mazan ne suka fi kishi ko kuwa matan ne, domin a baya Suda ya tabbatar da cewar saboda tsabar kishin mazan, wani saurayin yakan sa allakaɗawa abokin neman nasa duka, ai masa lilis kamar fulawa. Wai su kuwa matan tun a wancan lokacin sun bi ta ƙarƙashin ƙasa wajen yin ƙulumbuloto domin ta ga cewar in ma a ce akwai watan to ai musu farraƙo. Duniya labari. To dangane da hakan ne dai jakadanmu Tasiu Idris Idris ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin mazan da irin hakan ta taba faruwa a kansu.
Na ware wata rana wacce ba abin da zan kawai dan in ziyarce ta. Ina zuwa sai na same ta da wani. Raina ya ɓaci sosai saboda yanayin kishi. Na tsaya sai na tura a kira ta.
Zan yi bincike ne in gani wannan wanda take tare da shi, shin hankalinta ya fi karkata a kansa ne? Idan ya fi karkata a kansa, ni fa ba zan rabu da ita ba. Zan ci gaba da zuwa gurinta har ta gano da ni da shi wa ya fi wani muhimmanci. Shi yake son sa tsakani ga Allah, kuma ni nake son sa tsakani ga Allah.
Turƙash. To ko mai matan za su ce akan batun kishin? Tun da dama masana ma da suka tashi yin karin magana cewa suka yi kishi kumallon mata, inda ya motsa sai an haras.
Za ka ji ba daɗi sosai saboda komai yana da kishi, shi ma yana kishin ki, ke ma kina kishin sa, amma dai zan ji ba daɗi. Batun mu rabu in yana so na, in har na yarda da shi, ai bai taso ba saboda na gan shi da wata.
Bai kamata rinka ganin saurayina da wasu 'yan mata barkatai ba, sabida ni ma ba da halin ina da saurayi tsayayye na kula wani zai ji ba daɗi, ko ya rinka ja mun wonin, ko an kai kuɗi gidanmu ya rinka ikirarin ta ya za a yi kenan yaudarar sa ne. Amma idan na gan shi da wata zan ji raina ya ɓaci mutuƙa.
To mai sauro kowa ya tsahirta. Domin fitaccen masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo ya ce, ai kishi fa ga namiji ko ga mace abun so ne, domin ba a yin sa sai da tsabar soyayya. Ita ce ke jawa ko kuma sabbaba yin sa. Domin da babu kishin babu yadda za a yi mace ta fitittike, wani lokacin ma ta haukace a kan namiji, ko kuma shi namijin ya dinga kumbure-kumbure a kan mace. Zainab Abdulkadir Sha'ibu ita ce jakadiyar da ta jiyo mana ta bakinsa.
Duk mutumin da kaga ana son shi ana kishin shi, to son shi ake gaskiya. Mace ba ta kishin abin da ba ta so. Abin da ya kamata maza su fahimta shine to lallai su dinga girmama wannan su kuma su fahimce shi a haka. Za ka ga mace tana hauka tana wasu abubuwan, to wallahi soyayya ce. Idan ba ta so wallahi ko me za ka yi ba ruwanta da kai, ba kuma za ta kula da halin da kake ciki ba. Saboda haka kishi yana da alaƙa da soyayya. Saboda haka son ka take yasa take kishin ka. Shi ma namiji idan ka ga ana haka to soyayya ce.
To shin ko yaya batun kishin yake a mahangar addinin Musulunci? Jakada Adam Abakar inda lai ne jami'in da ya jiyo mana ta ɓangaren su, inda ya samu damar zantawa da mataimakin kwamandan Hisba a nan Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar.
Ai ka ce ma mace kar ta yi kishi ma wannan labari ne, saboda idan ka je ka duba ga Bahaushe na cewa kishi kumallon mata, amma kishi akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Kishi wanda zai zama competition, wannan ta yi ƙoƙari ta kyautata, wannan ta yi ƙoƙari ta kyautata, wannan ta yi ƙoƙari ta yi kulliya, wannan ta yi ƙoƙari ta yi kulliya, wannan ta yi abinci mai daɗi, wannan ta yi abinci mai daɗi, wannan ta kula da miji, wannan ta kula da miji, wannan ta kula da 'ya'ya, wannan duk kishi ne mai kyau wanda shi muke so, shi muke so mai encouraging. Aka fifita wata akan ki zaki jawo shi dole ne, wannan haka Allah ya mace. Amma yanda ake juya shi ya rikide ya koma mugunta, mace aje a haukata ta, ko mace a mata mugunta, ko aje a mata sharri, ko aje a mata ƙazafi, ko a ce sai ta fita daga gidan, wannan ba abin da yake da shi, ba shi da kyau, haramun ne.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Kamisu Bala bi Kamis, da ra'ayinka za mu fara. Kace kishin maza ya fi na mata raba soyayya, saboda kishin maza ya fi ƙarfi kuma shine namiji shine mai ƙarfin iko. Daga nan sai ya ja baki ya shiru a zuwan ta taɓa faruwa da shi. Ismaila Tasiu Ahmad Toro ya ce ai su da ina ganin kishin maza na daban ne kuma shine ya fi sauran raba soyayya. Yayin da Iliyasu na Ramlar Samegu ya kada baki ya ce kusan gaskiya kishin mata ya fi rabawa, saboda mace idan ta tada kishinta kwai. Daga nan sai ya fashe da kuka. Ɗayar Ta'u yake cewa garanti kishin mata ya fi raba soyayya. Daga nan sai ya bugu mana tambar love har sau 5. Ya ɗora da cewa shi shaida ne duk da ya kanne ido guda. Daga nan sai ya dafe haɓa yana tuna abin da ya faru. Amma Aisha Usaini Harun ba ta wata wata ba, ta ce kishin maza. Aikuwa ba ta ƙara magana ba, sai dai Abu Mukarram na ganin kishin zaurawa shine akan gaba da komai. Duk da har yanzu ɗalibi ne yana duba littafinsa. Aliyu Samego gidan Uwalle ya ce a gaskiya kishin maza ya fi raba soyayya. Su mata suna nuna nasu kishin ne a koyaushe, namiji kuma zai jima fa bai nuna ba, ko da yake Sudana ya Samegu mutumin da yau har da tsayuwar wata iya tafiya ɗillin ɗillin abinsa. Zainab Ibrahim Sumaila ta ce kishin maza, sai ku ta ja baki ta shiru. Yayin da Alhaji Karami Zubairu Mansur ya tare numfashinta ya ce kishin maza mana, domin ko shiyar bayan da wacce aka kai min kuɗin aure kuma aka sa min ranar auren ma. Munir Isiyaku Limawa Kumbotso ya ce ai Baba Suda kishin maza ya fi raba soyayya, saboda su maza baƙin kishi ne da su ba kamar mata ba da suke da zuciya mai rauni. Shi ma dai mutumin tsorota ya buga abinsa, daga nan sai ya dire ya ci gaba da tafiyar buri a yashi. Awal Muhammad Sarki ya ce ba za a fafafata akan wannan ra'ayi ba tare da sauraron nasa ɓangaren ba. Bai wata wata ba ya ce kishin maza ya fi saurin raba soyayya akan kishin mata, ko da yake bai faɗi dalili ba. Amma dai Mar'atu Saliha take cewa kishin maza, ita ma ta ja baki ta yi gum domin ita ta ga abin da ta gani. Mujahid Aminu Ado ya ce tabbas kishin maza ya fi raba soyayya. Yayin da Abban Lamir na Man United shi ma ya biye masa da cewa na maza mana. Adam Musa Ado, na so karanta ra'ayinka da na Umu Annur da Khadija Ismail Yusuf da Rabia S. Muhammad da Najib Jibril Sharaɗa, duk dai suna kan tafiyar cewa maza sun fi iya kishi gaba da mata. Ko da yake lokaci da ya bari da na karanto ra'ayoyi masu tarin yawa, tunda a wannan ƙuri'a kusan maza sun fi rinjaye, sai dai babu cikakku da ƙwararren dalilai. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza mai gidan huɗu. Allahu Akbar, rai bakon duniya, kwanci tashi ba wahala, mutuwa riga kowa. Mai saro, magana da nake da kai a Laraban nan kwanaki 7 kenan da rasuwar jarumin mazan nan wanda ya ce ya ji ya kuma gani wajen yaƙi da ɓata garin matasa masu faɗan daba da kuma fashin waya a loko da saƙon jihar Kano. Wato dai kwamandan Konsab Inuwa Salisu Sharɗa, wanda har yanzu babu tartibin dalilin mutuwar tasa, amma dai tun a ranar da aka yi jana'izarsa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin tsayawa kai da fata wajen ganin an yi bincike don gano musabbabin mutuwar tasa tare da ɗaukar mataki a kai. Haka su ma ɓangaren 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan sa a nan Kano Dr. Ibrahim Adamu Bakori sun ce tuni suka fara bincike akan batun, duk da cewar a hannu guda ana zargin 'yan sandan ne suka je kama shi mai afkuwa ta afku. To fa mai magana da yawon konsab ɗin Ibrahim Garba Ahmad ya ci namijin aikin da marigayin ya ɗauko babu gudu babu ja da baya, domin kafin kwamanda Inuwa ya rasu ya shayar da su yadda ake yin aiki. Don haka aikin nasu yanzu ma aka sa ɗan ba, kamar yadda ya shaida wa jakada Hassan Mamuda Ya'u.
A shirye muke da duk wanda ya ce ba zai ji ba, to wallahi tallahi tabbas zai yi da ya sani. Mai girma gwamna ya gama yi mana abin da duk zai yi mana. Ya ƙara yunkurin ba mu wasu alƙalan kotun tafi da gidanka akan waɗanda i ba mu da sakamakon yanayin yadda zai faɗaɗa abin ya koma 44 local government a jihar Kano. Duk lokacin da muke aiki muka tuna wani abu za mu ji babu daɗi, amma ba a fuskan mu ta aiki a jihar Kano ba. Duk abin da ya koma zuci ba zai sa wai mai ƙasa a gwiwa ba domin ci gaba da gudanar da aikin da muke fiye da inda muke yi da. Kowa da salon aikinsa. Ai salon aikin wannan sabon kwamandan irin wancan shine wanda mai girma kwamandan yake yi na damusa ƙi sabo babu sani babu sabo. Wannan ƙara shirin da aka shine damusa ƙi sabo zaki da bugun ƙirji.
Su ma gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na jihar Kano sun ce Za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun bibi lamarin saboda a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, a cewar shugabansu Comrade AA Haruna Ayagi.
To mu ma muna bibiyar 'yan sanda ne muga irin binciken da suke yi da kuma wanda za su aiwatar. To idan suka gama za su kai magana kotu ne. To sannan za a daɗa jin matsayin abin da za mu ɗora a kai. Mu zuba lauyoyinmu da za su sa ido akan abin yadda yake tafiya domin a ba mai haƙƙi haƙƙinsa.
To Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mu kuma ya kyauta namu zuwan idan tazo. Yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin da jakadun Suda a ɓangaren Zazu suka kawo, wanda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki zai karanto.
Ɗan Zazu Adam Abubakar Indallahi yau a gunsa za mu fara tsayawa, domin dai ya tsaya ne a maƙera masu sana'ar suna ta ƙwale-ƙwale sun riƙe sana'ar mazan jiya.
Eh to, ba wani abu ba ne da take yin baya ba kuma baya ta ba. A zamanance dai ka ɗauke ta tana tafiya da zamani. Za ka samu duk kusan wani abu da ka sani na sana'a hannu, musamman abin da ya shafi ƙira, gini, kafintanci, walda, mai gyaran mashin, gyaran mota, sai ya zo gun maƙeri akwai abin da zai haɗa mai.
To daga maƙerar kuma sai kotun majistiret mai lamba 7 da ke zamanta a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano, kuma ɗan Zazu Yusuf na Daba Ismail shi ne ya gano Suda yadda ake zargin mai raƙumi ya cinye raguna.
Tun da farko dai wasu mutane ne suka garzaya gaban kotun kashe dawa kotun cewar shi Abubakar Mai Raƙumi ya yi musu daɗin baki, inda ya karɓi ragunansu masu kimar kusan naira 700,000, ya yi alkawarin cewar su je gida ya ba su kuɗin. Kuma bayan an je gida ɗin ne wato suka ce ya wuta wata ƙofa ya fice da waɗannan raguna, kuma daga nan ba su sake ganinsa ba. A zaman kotun an kirawo ita wannan shari'a, sai dai Mai Raƙumi bai samu halartar wannan kotun ba. A don haka aka ayyana cewar a tura masa da sammashe domin ya gabata. Ko da yake tun farkon ita wannan shari'a Mai Raƙumin ya bayyana cewar shi bai yi zamba cikin aminci ba kuma bai yi cuta ba.
To ba raƙumi ko rago ba ko tsuntsu ma idan ya ja ruwa ai shi ruwan zai doka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To da wannan ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Tijjani da ya sanya min idanu, Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.